Barka da zuwa Ayman TV, labarun yau da gobe. Mai sauraro, a ranar 8 ga watan Oktoban 2025 ne shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya sanar da cewa Isra'ila da sojojin Hamas sun amince da zaman lafiya tsakaninsu. To mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, ka danna mana subscribe domin samun ingantattun bidiyon mu daga zarar mun ɗora. Mai sauraro, a yau ne Isra'ila da Hamas suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu, wato sulhu. A matakin farko na sulhun nasu, ƙasar Amurka ne ta shiga tsakaninsu domin samun zaman lafiya. Sannan a cikin sulhunsu an ƙaddamar da wata gagarumar yarjejeniya tsakaninsu. A yanzu ne za ku ji wannan yarjejeniya da aka gabatar tsakaninsu da ƙasar Isra'ila da Hamas. Hamas dai sun yi alkawarin za su sake mutane 20 da suka kama na Isra'ila a cikin kwanaki masu zuwa. Sannan kuma Isra'ila ta sha alwashin cewa za ta sake manyan 'yan fursunonin Isra'ila da ta kama, manyan fursunonin Gaza da ta kama, Palestine, wato Palestine kenan. Sannan sojojin Isra'ila sun yi alkawarin cewa za su bar Gaza, wato Palestine kenan, su tafi wani layi inda aka amince da su. Kenan za su bar yankin Gaza. Sannan tsakaninsu yaƙi da hare-hare duk za su daina. Sannan sai gwamnatinsu duka sun amince, gwamnatin Isra'ila da gwamnatin nan na Gaza. Wannan shine yarjejeniya guda huɗu da suka ƙayyade a hukumance tsakaninsu. Donald Trump dai shine shugaban wanda ya tsara musu, amma a halin yanzu dai waƴansu ministoci daga cikin Isra'ila su ba su yarda da wannan abun da aka aminta da shi ba. Musamman doka na ukun da aka ce za a sake gaba ɗaya 'yan fursunonin Palestine. Sun ce su ba su aminta da wannan dokan ba. Amma mai sauraro, me za ku ce game da wannan sulhun da yake tsakanin Isra'ila da Gaza? Sannan za ku ga 'yan Gaza kuma suna ta tsalle-tsalle, suna ta jin daɗi a kan wannan yarjejeniyar da aka yi tsakaninsu domin tsagaita wuta. Suna farin ciki game da sulhu da 'yanci da suka samu game da gwamnatinsu da kuma gwamnatin Isra'ila. Wannan dai su ne sojojin Hamas wanda ake kira da Palestine, sojojin Palestine.
By their sheer survival, but the facts on the ground suggest the opposite. The group that ruled Gaza for more than a decade has agreed it would not have a significant role in a future Palestinian state, both politically and militarily, and it would eventually disarm. They too have lost.